Masu kallon mu, assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan filin namu na Star Special wanda muke gabatar muku daga wannan tasha tamu ta Daɗin Kowa. To har yau dai a wannan sati ma muna ci gaba da magana ne wato akan shirin haɓaka noma tsakanin Najeriya da China, wato shirin Kamako da YTO, wanda wato tawaga daga Najeriya ta fara isowa domin wato ƙulla yarjejeniya da wannan ƙasa. To a yau ma muna tare da ɗaya daga cikin waɗannan tawagar da suka fara isowa, wato mai girma kwamishinan ayyukan noma na jihar Adamawa, wato Honorable Waziri Ahmad. Ranka ya daɗe, barka da zuwa wannan fili.
Yauwa, ina godiya nima.
Yawwa. To da farko ranka ya daɗe, wannan shiri na Kamako da YTO, wato zan so ka yi wa masu kallon mu tsokaci a kan shi, me yake nufi?
Wannan shiri dai mun fara shi watanni 6 ko 7 da suka wuce. Mutanen Kamako su suka je suka same mu a Najeriya, suka mana bayani, wato gwamnatin Sin ta buƙaci su je Najeriya su haɗa kai da hukumomin ƙasanmu, su tallafa jihohinmu wajen bunƙasa noma da raya tattalin arzikin karkarunmu. Da sun je musamman ma da nufin taimakawa jihohi da ke arewa maso gabashin Najeriya, inda ba a jima ba da fita daga cikin bala'in nan na kutsen ƴan Boko Haram. To da suka je muka fara tattaunawa da su, muka fahimci abin da suka kawo mana ya da himmanci sosai. Muka bi su zuwa Afirka ta Kudu, South Africa kenan, a ƙarshen shekara da ya wuce, wato shekara 2015 a watan Disamba. Mun je da su Johannesburg a South Africa, inda muka je muka ci gaba da tattaunawa, muka je muka shiga wata yarjejeniya da su, wato ƙasashen jihohin arewa maso gabas kenan. Wannan yarjejeniyan ita ce da aka dawo da takardun Najeriya, labari ya yaɗa, wasu jihohin suka ji labari, su ma sai suka ce ai su ma suna ciki, suna son su ma a yi da su. Wato a yarjejeniyan farkon nan, ca suka yi za su tallafa mana da kuɗi dalolin America wajen miliyan 500, jihohin arewa maso gabas guda shidda kenan. Kowace jiha na iya bukatan ta ari abin da za ta iya daga cikin wannan kuɗin, kuma shirin ko kuma dai a ce yarjejeniyar aron zai zama a farashi mai rahusa, kuma ba sai mun biya kuɗin ba sai bayan shekaru masu yawa. To da mutanen nan wato Kamako suka lura lallai dai akwai jihohi da yawa da ke bukatan wannan tallafin daga duk shiyoyin Najeriya, sai suka ce to mu zo China man, mu zo Sin kenan gaba ɗaya, mu zo headquarters su, mu zo mu zanna mu tattauna da su, mu ga ko za su iya su ƙara mana abin da za su ƙara. Kamin mu bar Najeriya dai na fahimci banda jihohin arewa maso gabas, akwai jihohi daga shiyar arewa maso yamma, jihohi kaman Zamfara, Katsina da Sokoto, duk suka nuna su ma za su zo. Sa'annan akwai jihohi daga kudu, su ma dai sun nuna za su zo. A taƙaice dai yanzu mun iso mu jihohi da dama, mun zo mun yi kwana 3 muna ziyaran wurare daban-daban, ko mun ziyarci wurare daban-daban, mun zanna mun ci gaba da tattaunawa. Abin da ake tsammanin yana daga dola miliyan 500 ya hau ya kai dola biliyan 3 ga jihohin Najeriya gaba ɗaya. Yanzu mutanen sun sake shawara ma yanzu suka ce za su tallafa wa jihohin Najeriya gaba ɗayansu da wajen dola biliyan 4.5, wato miliyan 4,500.
To ranka ya daɗe, na ji ka yi maganar cewa wato jihohinku ne suka fara wannan shiri har wasu jihohi suka nuna su ma sha'awar abun. To akwai wato a watan Satumba na shekarar 2015 na san cewa ma'aikatar ka wato ta yi fara wani shiri na haɓaka noman rani da kuma buɗe bankuna wato a ƙananan hukumomi 21. To wannan shiri kama ko yana da alaƙa da wancan shiri naku ne?
Wannan ƙoƙari ne namu na ita jihar Adamawa. Gwamna ya tallafa mana, muka sayi taki, muka sayi iri, musamman ma na shinkafa, muka yekuwa, muka wato mutanen mu campaign kenan. Muka ce an yi shekaru 2 ba a yi wani noman kirki a Adamawa ba don matsalan Boko Haram da kuma ambaliya da ake samu kowace shekara. Manomanmu sun sha wahala, shekaru 2 ba su iya su yi noman kirki ba. Don haka mun ga in ba an duƙufa an yi noman rani sosai bana ɗin nan ba, ana iya fuskantar yunwa a jihar mu ta Adamawa. Da mutane kuma sun ji kira, sun shiga jeji sosai an yi noman rani. Taki da aka kawo an raba ta sosai, mutane duk ko ta ina a duk lungunan-lungunan Adamawa an samu takin nan. Sa'annan kuma shi mai girma Gwamna Bindo Umaru Jibrilla ya ba mu daman mu baiwa manoman Adamawa bashi duk dai na tallafin noman ranin. Ya ba ni izinin in ɗau miliyan 280 in raba wa manoman Adamawa a yayin kamin in taho nan, na bari da ana shirye-shirye na ƙarshe don a fara raba kuɗin nan.
To shi wato har yanzu dai muna magana a harkar noma. To ganin cewa wato a jihar Adamawa na ɗaya daga cikin jihohin da wannan abu wato rashin tsaro yake addaba. Yaya kuke tafiyar da harkokin nomanku, musamman ma wajen taimakawa waɗanda abin ya fi wato ritsawa da su, waɗanda suka bar garuruwansu? To ya kuke kuma kuna taimaka musu wajen ganin cewa sun dawo wato da abubuwansu na wato noma?
Wato shi wannan masifa da aka shiga, bala'i da aka samu na 'yan kutsen Boko Haram a jihohi bakwai na arewacin Adamawa aka samu wannan matsalan. Amma tun wajen watanni 7 ko 6 da suka wuce abin ya yi sauƙi sosai. Ya yi sauƙi, mutane na koma garuruwansu, mutane na koma gidajensu inda gidajen ba a rusa su ko ba a ƙona su ba. Kuma gwamnati tana kan shirin ta yadda za ta yi duka ta ga yadda mutane za su koma noma a daminan banan Allah ya kai rai. Yanzu dai tanadi da gwamnati take shine na na'urorin noma da abubuwa da ake buƙata tun wajen shuki har zuwa ga yadda za a kula da gonaki, wato yadda za a rage ciyayi a gona, yadda za a rage ƙwari a gona har ya kai ga lokaci da za a girbi albarkatu da za a noma. Gwamnati tana tanadin na'urori, tana tanadin abubuwa da ake buƙata, kuma tana tanadin kuɗi da za ta tallafa manomanmu su koma. Sa'annan kuma abu da aka sani, kowace shekara ana samun matsala wato na ambaliyar ruwa. Nan ma gwamnati na kan shiri a nuna mutane inda ya kamata su yi noma, sa'annan kuma inda ake samun ambaliyar nan, bayan ruwa ya zo ya tafi, kaga ana iya shuki a wannan wurin ma cikin lokaci kaɗan. Nan ma a samu abin da za a samu, Allah ya yarda.
To har yanzu dai wato akan dai noman dai, wato ma'aikatarka ko kuma in ce gwamnatin jihar Adamawa ta ware kuɗaɗe kimanin naira miliyan 283 wajen yin Ayyuka da muka zayyana, wato na noman rani da kuma bankuna da to ya da kuma kuɗin an rarraba su wato ga ƙananan hukumomi, ko kuma in ce za a rarraba.
Haka aka yi. Ana kan rabiya dai yanzu haka.
To wani irin hanyoyi kuke bi wato ganin cewa waɗannan ƙananan hukumomi da ya cewa sun yi amfani da wannan kuɗi akan wato dalilan da aka ba su waɗannan kuɗaɗe, ba a juya akalar kuɗaɗen zuwa wani wuri daban ba?
To, ka san ɗan adam mai wuyan gane hali aka ce ko za ka yi ƙoƙari kai ka ga yadda za ka taimaka masa, shi kuma yana neman yadda zai cuci kansa. Amma dai mun zayyana tsarurruka ta yadda na farko za mu ga dai yawancin waɗanda suke bukatan wannan tallafin su ne za su samu. Sa'annan kuma mun haɗa gwiwa da ƙungiyoyin manoma, manoman rani zalla, ta yadda su muka sa su zaɓi waɗanda za su mori wa'annan basussukan. Su za su kawo mana sunaye, bayan sun kawo mu kuma sai mu tattanta, mu kira shugabannin al'ummomi, duk ƙananan hukumominmu ɗaya bayan ɗaya, mu nuna musu wa'annan sunaye da aka kawo, mu tabbata cewa lallai sunaye ne na mazauna wuraren nan daga inda aka kawo sunayen. Sa'annan wato shugabannin su al'ummomin da ke majalisar jiha, zaɓaɓɓun mutane kenan, waɗanda su ma dai tun da zaɓensu aka yi ya nuna su shugabanni ne na jama'a wuraren, su ma sai mu tambaye su da kwamishinoni ɗan uwana waɗanda duk dai su shugabanni ne daga wuraren nan. Mu tabbata cewa muna alaƙa da mutane da ya kamata, mutane da suka cancanta su mori waɗannan basussukan. Sa'annan ba wai ita hukumar raya noma da yankunan karkara ce take ba da basussukan nan kai tsaye ba. Ta bankuna, ta bankunan kasuwanci, ƙananan bankuna da ke Adamawan, ta su da su muka haɗa hannu, muka shiga tsarurruka iri-iri ta yadda su ma bayan an tattanta mutane an miƙa musu sunaye, su sai su buɗe musu account account, ta nan za a baiwa mutanen basussuka. Akwai cibiyar RUFIN, wato Rural Finance Institutions Program, da gwamnati tarayya da Bankin Duniya ke taimakawa ko kuma ke aiki da su. Su muka sa kaman ainihin ofis da ke gudanar da wannan harkar. Don haka bayan an rarraba wa mutane basussukan, za a yi bita daga baya a tabbata mutane da aka ba su kuɗin sun amfani da kuɗaɗen nan ta yadda suka ce za su yi amfani da kuɗaɗen. Daga baya mu zo mu ga abin da za a samu.
To a ƙarshe, ranka daɗe, wani albishir ne za ka je wa wato jihar Adamawa da shi game da wannan tafiya da ka yi zuwa China?
To, yadda aka shirya tafiyan dama zan zo da 'yan uwana kwamishinoni da dama waɗanda su ma hukumominsu, ministry ministry ɗinsu na da sun nuna bukatu a yadda za su iya su ma su samu wani abu daga cikin kuɗaɗen nan. Amma yawancinmu ba su samu zuwa ba. Ni dai na zo kuma mun yi kwanaki tare da ku a nan Luyan. Abin da nake ga muka cimma burinsa ɗaya yake da inda dukkanmu ma mun zo, babu wani damuwa. Yadda muka yi tunanin za mu samu, haka ɗin ne za mu samu in Allah ya yarda. Manoma musamman, albishir da zan musu shine in Allah ya yarda, in komai ya je yadda ya kamata, bana ɗin nan za a samu canji ƙwarai da gaske wajen noma.
Za mu samu na'urori da za mu kai gida, tantan da garmuna da sauran abubuwa da za a haɗa da su. Za a samu kuɗi da za a sayi iri, da za a sayi magungunan kashe ƙwari da ciyayi. Za a dai samu bunƙasa a harkar noma don wannan tafiya da muka, in Allah ya yarda.
To Allah ya taimaka.
Amin, amin.
To jama'a masu kallon mu, kun ga yadda zantawar mu ta kasance wato da mai girma kwamishinan ayyukan noma na jihar Adamawa, wato Honorable Waziri Ahmad. Ranka ya daɗe, mun gode da wato samun dama da kai muka tattauna da kai a wannan fili namu. To masu kallon mu kuma, da haka muka kawo ƙarshen shirin namu na wannan lokaci, sai kuma wani lokaci idan Allah ya kai mu. Da fatan kuma an amfana da shirin kuma an ji daɗin kasancewa tare da mu. Kada dai a manta, kamar ko da yaushe za a iya kasancewa tare da mu a shafinmu na sadar da zumuntar Facebook a wato dandalinmu na Daɗin Kowa Star Times. A halin yanzu nake cewa mu huta lafiya, sai wani lokaci idan Allah ya kai mu. Noma wani fanni ne na tattalin arziki a Najeriya wanda ke samar da aiki ga miliyoyin al'umma a ƙasa. Noman ya kasu zuwa kashi daban-daban wanda ya haɗa da noman kasuwanci ga ƙanana da ma manyan masana'antu. Kamfanin haɗin gwiwar China da Afirka wato Kamako na da headquartersa a garin Beijing, babban birnin ƙasar Sin wato China, wanda ya samu ta hanyar haɗin gwiwa tsakanin YTO da kuma gidauniyar raya Afirka na China wato Africa Development Fund. Kamako wani muhimmin hanyar ƙulla kasuwanci ne tsakanin China da Afirka baki ɗaya a fannin manyan injina na zamani. A ranar 28 ga watan Fabrairu na shekarar 2016 ne tawagar farko daga Najeriya ta iso garin Luoyang na ƙasar Sin domin ƙulla wani haɗin gwiwa da yarjejeniya tsakanin ƙasashen guda biyu a wani muhimmin aiki na biliyoyin naira da za a yi a Najeriya domin tabbatar da bunƙasar noma. Tawagar sun haɗa da mai girma Ibrahim H. Hadeja, mataimakin gwamnan jihar Jigawa, Honorable Nwifuru, kakakin majalisar dokoki na jihar Ebonyi, Honorable Ahmad Waziri, kwamishinan noma na jihar Adamawa, Honorable Kabiru Ali, kwamishinan noma na jihar Jigawa, da kuma Dr. Dennis Ude, kwamishinan kuɗi na jihar Ebonyi. Sauran kuma sun haɗa da Honorable Oji Uchenna Oji, kwamishinan noma na jihar Ebonyi, Honorable Lawal Jangibi, kwamishinan noma na jihar Zamfara, Barista Inuwa Abdulkadir, mataimakin jam'iyyar APC shiyar Arewa, da kuma Injiniya Muhammad Lawal. Sai kuma wakilin Najeriya a ƙasar Sin, jami'i daga ofishin jakadancin Najeriya na ƙasar Sin wato Alhaji Sani Bako. Da zarar an fara wannan aikin, Najeriya za ta amfana a bunƙasar noma. Za kuma a samu yawaitar kayayyakin noma na zamani wanda suka haɗa da taraktoci da kuma sauran kayayyakin aikin gona, wanda hakan zai faɗaɗa noma a Najeriya. Haka ma za a buɗe gurare a faɗin Najeriya domin kula da wannan kayayyakin a kuma tabbatar da 'yan Najeriya sun amfana. Za a iya cewa an yi nasara a wannan tafiya, domin kuwa dukkanin ɓangarorin biyu sun aminta da buƙatar kowane ɓangare, inda aka saka hannu aka kuma ƙulla yarjejeniyar da za ta tabbatar da wannan aiki domin bunƙasar noma a Najeriya.